Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon littafi da za mu fara karanta muku a yau mai suna Tsakiyar Duniya, ci gaban littafin Bangon Duniya, wanda wannan littafi na Bangon Duniya da shi wannan littafi na Tsakiyar Duniya duka marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi shine ya rubuta su. In ba ku manta ba, a kwanakin baya da daɗewa mun karanta muku littafin Bangon Duniya, kuma mun yi muku alƙawarin cewa za mu ƙarasa muku wannan littafi da ci gabansa mai taken Tsakiyar Duniya. So yanzu nan gashi Allah ya kawo mu, gashi za mu ci gaba da karanta wannan littafi na Tsakiyar Duniya. To kar dai a manta, za a saurari littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa, kuma a dinga ziyarta akai-akai domin ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Ga masu neman namba ta, gashi zan faɗe ta kamar haka: 081 40 41 94 90. Za ku iya yi min magana ta WhatsApp, amma ban da kira don Allah, WhatsApp kawai. Marubucin ya fara da cewa Sahir yaro ne da bai wuce shekaru 14 ba, ya kasance kyakkyawa ne, dogo, fari sosai, yana da goshi, sannan yana da baƙin gashi wanda saboda yawan gashin sai da ya zubo masa har gadon baya. Idanunsa farare ne kar, kyawun idanunsa, ƙwayan idanunsa baƙaƙe ne siɗif, sannan leɓɓansa 'yan madaidaita, kai komai dai nasa na halitta ya yi, ya kasance yaro ne mai farin jini a birnin Siri Salam. Ba komai ya sa Sahir farin jini ba face ya kasance yaro ne mai tsananin baiwa, domin sau da yawa yakan aikata wasu abubuwa tamkar tsafi, amma kuma shi ba matsafi ba ne domin bai taɓa koyon tsafi ba. Sannan wasu lokuta yakan yi wasu abubuwa na jarumta duk da baya halartar makarantun horarwar jarumta na ƙasar Siri Salam. Ƙasar Siri Salam ta kasance ƙasa mai tarin arziki da yawan jama'a, sannan yawancin ibadunsu sun tattaru ne akan tsafi da sihiri. Sarki Shagaza shi ne mai mulkin ƙasar Siri Salam, yana da ƙarfin ikon faɗa a ji, yana da dakaru zaƙaƙurai da kuma tarin matsafa a fagen halayya. Za a sa shi a tsaka-tsakiya. Ba za a kira shi adali ba, kana kuma ba za a kira shi azzalumi ba. Domin idan ya yi wani hukuncin sai ya burge ka, in ko ya yi wani hukuncin sai ka kwana kana tsine masa. Daular Siri Salam ta shahara a fannin kasuwanci, shi ya sa a kodayaushe take karɓan baƙi daga sassan duniya. Wata rana da tsakiyar rana, kasuwa ta cika ta batse, jama'a na ta siye da siyarwa. Sahir da mahaifiyarsa Zamila suna cikin kasuwar domin sun zo siyan kayan abinci. Kwatsam sai wata ƙatuwar dabba mai kama da zakanya ta faɗo kasuwan, ta riƙa cizon mutane, duk wanda ta ciza take gurin zai ruɓe ya kama tsutsotsi. Ana jimawa mutum zai kama aman jini, gaba kaɗan kuwa sai mutuwa. Tuni kasuwan ta hargitse, aka fara guje-guje da ture-ture, aka riƙa tattake dukiyar mutane domin neman tsira. Take dakarun sarki suka shigo kasuwan, suna haka suna riƙa jifan halittar nan da wasu da masu. Wani abin tashin hankali shine da zaran mashi ya caki dabban nan zai karye, kuma duk dakaran da ya jefe ta to kuwa ba makawa sai ta halaka shi. Duk dakaran da ya jefe ta to kuwa ba makawa sai ta halaka shi. Ganin haka dakarun sarki suka tsorata, aka rasa a karo dakaru na aka aro dakaru na musamman gwanaye mafarauta a dokar daji suka farma dabban nan da wani raga na musamman domin kama ta danƙari. Ai sai lissafi ya canza domin dabban ta fara aman wuta, nan fa abin ya ƙazanta, komai ya lalace domin tuni rumfunan kasuwa suka fara ci da wuta. A daidai wannan lokacin Zamila da yaro Sahir sun shiga wata rumfar sai da abinci, sun saya sun fara ci kenan sai hayaniyar ya ƙaraso gare su. Zamila ta miƙe ta ce da Sahir, "Yaro, lallai ka tsaya a nan, zan je in ga me ke faruwa." Sai ta nufi inda jama'a ke fitowa a guje, ana guduwa ita tana tunkaran gurin, kai ko da kora yayi kora sai da jama'ar rumfar suka watse suka bar Sahir a zaune kar uba. A yana zaune sai ya hango muguwar dabban nan ta ritsa mahaifiyarsa tana yunƙurin cizonta danƙari.
Da sauri Sahir ya zari wani bakin wuta ya kan dabbar yana ihu, dabbar ta daka tsalle za ta dira a kan Jamila, sai Sahir ya shiga tsakani ya kai ma dabbar duka da bakin wuta ta kauce, ta yi wani rimi ta miƙe a bisa ƙafafunta biyu. Sahir ya ɗona mata wuta a ƙirji, ta yi wani ruri ta ja da baya, ta yi dama ya bi ta, ta yi hagu ya bi ta, yana cinna mata bakin wuta. Dabbar nan ta riƙa turjiya tana wani ƙara, Sahir ya mata ƙaƙa gida, ta rasa inda za ta yi. Dole ta riƙa ja da baya. Baki ɗaya jama'ar kasuwa suka tsaya cak cikin mamaki suna kallon dambarwa tsakanin wannan dabba da Sahir. Dabbar ta riƙa feso mar wuta, amma kafin ta kawo gare shi sai ta mace murus. Dabbar ta ci gaba da ja da baya, Sahir na binta. Jamila ta ƙwala mar kira ta ce, "Yaro, ka ƙyale dabbar nan ka zo mu tafi gida." Sahir ya ce, "A'a mama, ki jira ni ina dawowa, zan koma dabbar nan cikin jeji." Ya ci gaba da kora dabbar har suka fita a cikin gari suka isa dokar daji, sai dabbar ta juya ta faɗa daji a guje. Sahir ya jefe ta da bakin wuta yana cewa, "Ke dabbar jeji, lallai kar in sake ganinki a cikin birninmu, za ki mutu." A lokacin da Sahir ya koma kasuwa sai jama'a suka taru suka kewaye shi suna kallonsa cikin mamaki, inda attajirai suka riƙa ba shi kyautar silalla. Da sauri Jamila ta keto cikin jama'a ta kama hannun ɗanta ta ce, "Zo mu je gida." Wani dogari ya tare ta ya ce, "Haba, ke kuwa ya mutane za su taru domin sa ma ɗanki albarka, wasu ma suna ba shi silalla, za ki wabce shi." Ba ta kalli dogarin ba sai ta daka ma Sahir tsawa ta ce, "Wato har kuɗi kake karɓa ko?" Ta miƙa mar hannu ta ce, "Kawo abin da suka baka." Suna ba ta miƙa ma dogarin ta ce, "Ka maida ma kowa da kuɗinsa." Ta figi Sahir ta nufi gida tana bambami, inda abin da Jamila ta tsana to ta ga Sahir na gwada baiwarsa ga jama'a. Sau da yawa takan ce mar, "Yaro, ka kiyaye, lallai akwai mugaye azzalumai da suke farautanka, kuma duk da ba su san ka ba kuma ba su taɓa ganin ka ba, to za su gane ka ne da baiwarka, akwai tafiya mai nisa a gabanka, yaro." Yakan ce mata, Ina ne za ni?" Sai ta ce masa, "Za ka je tsakiyar duniya." Lokacin da Jamila da Sahir suka isa gida sai ta kama kunnensa ta murɗa. Sahir ya ƙara ya ce, "Mama." Ta ce, "Ba kai ba ka jin magana ba, to yau zan tsinke kunnuwanka, ka daina ji kwata-kwata." Sahir ya ce, "Ki yi haƙuri mama, na ceci rayuwarki ne kuma wannan nauyi ne a kaina, saboda haka na nuna baiwata da izzata a kan dabban nan." Jin haka Jamila ta sake katse shi tana mai cewa, tare da mai wani irin kallo da ban tausayi, sannan ta rungume shi tana cewa, "Ina son ka yarona." Tsawon daƙiƙa 10 sannan ta sake shi ta ce, "Bari in je in mana abinci." A lokacin ne Sahir ya fita waje kai tsaye nufi wata 'yar ƙaramar rumfa wanda ake sayar da dafaffen kifi. Yana zuwa ya tarar da rumfar cike ana ta sayen kifin. Tabbas Rauda tana matuƙar farin ciki a wannan ƙaramar rumfa nata daga wannan sana'a. Ana ta take a nan take a nan take biya ma kanta dukkan wani buƙata na rayuwa. Kana ita ba ta da kowa, tana zaune ne a wani gidan haya da ke kusa da gidan su Sahir. Sun yi matuƙar shaƙuwa da ita. Ta ɗauke shi tamkar ƙaninta ciki ɗaya domin ta manyanta, aƙalla shekarunta za su kai 35 ko fiye, amma ba ta taɓa aure ba. Sannan Sahir bai taɓa ganin wani mutum a matsayin ɗan uwanta ba, saboda kula da shi da take yi yana lura da lamuranta. Sau da yawa yakan ganta a cikin damuwa, wani lokacin haka kuwa yake tare da kuka aka yake tarar da ita take yi. Sannan abin da yake daɗa ƙona masa rai sai ya ga jama'ar Siri Salam suna yawan cin zarafinta. Sau da yawa yakan tambaye ta ina 'yan uwan da suke, me yasa bata yi aure ba tsawon waɗannan shekaru, menene yasa ake yawan nuna mata tsana da cin mutunci. Sai ta yi murmushi ta ce mai, "Zan baka labari amma sai ka ƙara girma ƙanina." Sannan abin da yake ƙara bashi takaici shine hatta mahaifiyarsa Jamila ta tsani ta gan shi yana raɓar Raudiya. Kamar kullum yana shiga rumfar ta miƙe ta tare shi tana cewa, "A'a ɗan uwana, yau ka zo a makare." Ya ce, "Kawai wata sakaryar dabba ce ta shigo gari tana ta kashe mutane." Raudiya ta ce, "Na ji labari an ce kai ne ka taka mata birki." Ya ce, "Eh mana, ta yi hakan. Ta yi ta kan mahaifiyata ce, ni ko na yi ta kanta. Haha." Wasu ƙatti su bakwai da ke cin dafaffen kifi suka bushe da dariya. Babban cikinsu ya ce, "Ka ji yaro da tsinannen ƙarya.
Sahir ya kalle shi tare da hararansa. Raudiyya ta kama hannun Sahir ta ce, "A'a ƙanina, kar ka kula su, ga kifinka can yana jiranka." Wani ya ƙara bushewa dariya ya ce, "Wai ƙani, dama karuwa tana da dangi ne?" Ran Sahir ya ɓaci ya kansu da ƙarfi ta riƙe shi, ta shafi kansa ta ce, Malamai suna cewa in dai aka gaya maka mummuna, to kai ka bi maganar da kyakkyawa, ta hakan sai Ubangiji ya albarkace ka, kai ma tsaranka tara na ban mamaki, ta sumbace shi a kumatu. Sai hankalin Sahir ya kwanta ya je ya ɗauki kifinsa ya fara ci. Tabbas in dai maganan farfesun kifi ne, to duk faɗin ƙasar Sirisalam babu kamar Raudiyya. Ƙattun nan su bakwai sun kammala cin kifin, aƙalla sun ci kifi ne na sulalla 100, kawai sai suka kama hanya za su yi tafiyarsu. Inda wani yaron Rauda mai kula da masu siye da biya ya tare su ya ce, "A'a, ba ku biya ba, ku biya kafin ku tafi." Fau ɗaya ya kife shi da mari, tuni bakinsa ya fashe. Ran Sahir ya ɓaci ya miƙe, a lokacin ne Rauda ta miƙe a fusace tana cewa, "Haba Akil, in har ba za ku biya ni kuɗina ba, to meye kuma na dukan min yaro?" Akil ya ce, "An dake shi, karuwa kawai, ko za ki rama masa ne?" Kalmar karuwa ta yi matuƙar ɓata mata rai, ta ce, "In har ni karuwa ce, to ko shakka babu uwarka ma karuwa ce." Kai! Samarin su bakwai suka fusata. Itatuwa suka ɗauko da niyyar mata rubdugu, wani fusataccen saurayi shi ya fara kai mata duka. Cikin sauri Sahir ya kalli wata ƙaramar wuƙa, take wuƙar ta yi wani irin tashi a guje, ta je ta caki hannun matashin, ta tsarge hannunsa jini ya ɓarke. A fusace samari biyu suka yi mata duka, Sahir ya nuna su da yatsa yana ambaton wasu kalamai. Tuni wata ƙaƙƙarfan iska ta yi watsi da su waje, sauran samari huɗun suka tsorata suka tsaya cik. Sahir ya nuna su yana mai motsa bakinsa, tuni rigunansu suka yayyage suka dawo daga su sai gajerun wanduna. Sahir ya miƙa hannunsa sama sai ga wata baƙar bulala murtuƙeƙiya ta bayyana a hannunsa. Ya girgiza sannan ya sake ta danƙari, take bulaliyar nan ta riƙa zane samarin nan ciki da baya. Tsananin zafi sai kwarara ihu suke da tuba ga Raudiyya. Sai da suka yi muzu-muzu sai Sahir ya miƙa hannunsa, take bulaliyar ta dawo hannunsa, samarin suka dinga kuka suna sosa jikunansu. Sahir ya ɗaga murya ya ce, ‘Yar uwata nawa ne? ‘Yar uwata nawa ne kuɗinki?" Ta ce, "Sulalla 100 ne." Sahir ya ce, "To ki karɓi sulalla 200 domin sun gaya miki maganar da ta cutar da ke." Take suka biya ta sulalla 200 suka yi gaba a guje. Lokacin da Raudiyya ta waiga domin ta yi ma Sahir godiya, sai ta sha mamaki domin tuni ya fita a rumfar ya yi nisa da tafiya. Da sauri ta yi bayansa har tana haɗawa da gudu, ta cin masa ta sha gabansa ta ce, "Haba ɗan uwana, ina kuma za ka je?" Ya daka mata tsawa ta ja baya ya ce, "Daga yau ni ba ɗan uwanki ba ne, kuma kada ki ƙara kula ni, in kuma kika ƙara kula ni to sai na cilla ki tsakiyar duniya." Lokacin da Sahir ya isa gida sai ya tarar da mahaifiyarsa a tsakiyar dokin ƙofa, ranta a ɓace. Ya tsaya daga nesa, Zabira ta mai tsawa ta ce, "Daga ina kake?" Sahir ya ce mata, "Na je gurin 'yar uwa Rauda." Zabira ta daka matsa ta ce, "Ita wannan ba 'yar uwarka ba ce, kuma daga yau ina ma kashedi kada ka sake sauraron ta." Sahir ya ce, "Kawai zan daina kula ta ne in kin faɗa min dalilin da ya sa ake gudunta da nuna mata tsana tamkar wata dabba mai cin naman mutane." Zamira ta ɗaga ta ce, "Kai mahaukaci ne, kuma Rauda ta zarce dabba mai cin naman mutane haɗari, kawai ita annoba ce a cikin mutane." Sahir ya ce, "Kawai zan rabu da 'yar uwata Rauda ne idan har kika faɗa min dalili ƙwaƙƙwara, amma in ba haka ba ina tare da 'yar uwata har abada. Jin wannan ina tare da masoyiyata har abada." Jin wannan kalma na so da Sahir ya faɗa sai ilahirin jama'ar da ke gurin suna jin muhawarar Sahir da mahaifiyarsa suka miƙe cikin ƙanƙanin lokaci. Ɗaukacin mutanen unguwar suka shige cikin gidajensu suna ƙulle ƙofofi. Wani dattijo da ya riƙo yaransa guda biyu yana ƙoƙarin shiga gida sai ya tsaya ya kalli Sahir ya ce, "Mahaifiyarka tana ƙoƙarin ceton rayuwarka daga mutuwa, amma kai kuma taurin kanka ya sa ka gayyato mutuwarka." Da gudu Zabira ta fito tana cewa, "A'a, babu abin da zai samu ɗana." Tana Rungume Sahir sannan ta kama hannunsa ta ce, "Maza zo mu shiga gida, Ubangiji zai kare ka." Sahir ya bi ta sai da suka isa ƙofar gida sai ya fisge hannun sannan ya tura mahaifiyarsa cikin gida da sauri ya jawo ƙofar ya kulle ta baya. Zabira ta ƙwalla ihu tana cewa, "A'a ɗana, za ka mutu." Ya ce, "Lallai ikon kashe ni babu mai wannan ikon a duniya, kawai zan mutu ne idan kwanakina sun ƙare a duniya." Zabira ta kwarara ihu tana dukan ƙofa tana cewa, "A'a yaro na, al'amarin mai girma ne zan domin ya fi ƙarfinka. Ka shigo cikin gida kafin shaiɗanin ya bayyana, kayya." Ai kafin Sahir ya magana sai aka saki wani ƙara gami da tsawa wanda ya karaɗe ilahirin birnin Siri Salama. Sama ta yi jajawur kamar za a yi ruwan wuta. Sahir ya zuba ma sama idanu cikin nutsuwa, kawai sai ya hango wani jan tsuntsu yana saukowa ƙasa daga sararin samaniya. Tsuntsun yana yo ƙasa yana ƙara girma, yana dira a ƙasa sai ya girgiza take ya koma wani jibgegen murɗaɗɗen ƙato, jikinsa babu riga sai tsaban tarkacen tsafi da ya rataya a wuyansa da ƙirjinsa. Ya sansa fatar bakin yana sanye da fatar baƙin zaki a ƙugunsa. Ƙaton mutumin ya ƙare ma Sahir kallo sai ya bushe da dariya ya ce, "Haba, na san ambatan kalmar so ga Raudiya babu wani mutum ɗaya a wannan birni da zai iya faɗa sai dai ƙaramin yaro mahaukaci." Mutumin ya zura ma Sahir idanunsa jajaye masu kama da garwashin wuta ya ce, "Yaro, lallai zan ƙyale ka ne saboda ƙanƙantan shekarunka a yau, amma ka sani gaba idan ka ƙara ambatan kalmomin so ga Raudiya, to ba kai ba har iyayenka sai na kashe su." Sahir bai ce masa uffam ba, mutumin ya bushe da dariya ce, "Yaro, ka tsorata ba? Tabbas shiru ma alamar tsoro ne." Kawai sai ya juya zai tafi yana babbaka dariya. Ɗaukacin mutanen da ke cikin gidajensu sai suka kamu da murna jin cewa shaiɗanin ya bar Sahir ba zai kashe shi ba. Wani sabon al'amari ne da tsinannen bai taɓa bayyana ba ba tare da ya ɗauki rai ba. Kwatsam sai murnarsu ta koma ciki sakamakon cin kausasan lafuzan Sahir yana cewa, "Kai tsinanne, ka sani ni ba yaro ba ne, kuma ina ƙara maimaitawa Rauda masoyiyata ce, ta ma wuce haka, matata ce." A fusace ƙaton mutumin ya juyo gami da kwarara ihu. A lokacin ne Raudiya ta ƙaraso gurin a guje cikin tashin hankali ta shiga tsakanin Sahir da hatsabibin mutumin ta ce, "Dirga, kada ka cutar da shi, yaro ne yana yi min kallon yayansa ne na jini." Dirga ya dube ta ya fashe dariya ce, "Zan bar shi amma da sharaɗi ɗaya." Rauda ta ce, "Na amince komai haɗarinsa in dai za ka ƙyale Sahir ya rayu." Kawai sai matsafin ya ce, "Zan bar yaron ne kawai idan kin amince za ki aure mu." Babu gardama kai tsaye ta ce, "Eh, na amince zan aure ku." Wannan amincewa ya ba ilahirin mutanen da suke ƙuƙƙulle a cikin gidajensu mamaki, domin Rauda ta rasa iyayenta da 'yan uwanta a dalilin ƙin amincewa, amma sai gashi ta amince domin rayuwar Sahir. Kawai sai matsafin ya ɓarke da dariya ya dubi Sahir ya ce, "Na gode yaro, sakamakon taurin kanka ya jawo mun samu muradinmu. Rauda ta amince za ta aure mu." Ya dubi Rauda ya ce, "Wuce mu tafi zuwa Surul Husuf domin a ɗaura mana aure." Rauda ta yi ma Sahir wani irin kallo mai cike da ban tausayi sai kawai ta juya za ta tafi. Caraf Sahir ya riƙe hannunta da sauri ta juyo ya riga ta magana ya ce, "Kin amince da shi saboda ki ceci rayuwata ko ba haka ba?" Rauda ta gyaɗa kai sai ya ce, "To ni kuma ina rantsuwa da mahaifiyata in dai kika bi shi to sai na kashe kaina yau ɗin nan." Rauda ta kwarara ihu ta ce, "A'a ƙanina, kar kai haka." Ya ce, "Lallai zan kashe kaina kuma ke ce silar mutuwata." Rauda ta rungume shi tana sumbatarsa. Wannan lamari ya yi matuƙar ƙona wa Dirga rai, ya kwarara ihu ya sa hannu ya cafki wuyan Sahir ya yi jifa da shi cikin wata tsohuwar rijiya mai ƙwanƙwamai. Rauda ta ƙwalla ihu ta nufi rijiyar a guje. Carab Dirga ya riƙe ta ya ce, "Ina, kar ki ɓata lokacinki domin ya daɗe da mutuwa, kar uba." A lokacin ne fa Sahir ya fito a cikin rijiyar babu abin da ya same shi. Tsananin mamaki ya kama Dirga ya zira ma Sahir ido. Sahir ya ce, "Kai tsinanne, ka mance na gaya ma ba za ka iya kashe ni ba, to ni kuma ni ne zan kashe ka." Ran Dirga ya ɓaci. Rauda ta shiga tsakani tana cewa, "A'a Dirga." Ya yi fatali da ita ta je can ta faɗi. Da sauri ta miƙe sai Dirga ya nuna ta da hannunsa, take wani haske ya zagaye ta ta kasa koda motsawa.
Dirga ya nuna Sahir da yatsa, take wasu munanan halittu su huɗu masu dogayen baki da manyan fuka-fukai suka bayyana a sararin samaniya, suka nufi Sahir suna yaƙare baki. Sahir ya nuna biyu da yatsa, take suka kama da wuta suka ƙone, sai ya daka tsalle ya tashi sama ya damƙi fuka-fukan halittun nan ya yi ta juyi da su a sama, a ƙarshe ya wullar da su suka yi sama suka ɓace a gajimare. Sai ya dira a gaban Dirga ya sa hannu ya riƙe ƙirjinsa, Dirga ya ƙwalla ƙara ya sama ya ɓace a cikin gajimare. Rauda ta ce, "Ka gudu Sahir, zai dawo." Ya ce, "A'a, ba zai dawo ba, domin na tura shi tsakiyar duniya." Sahir ya kalli jan hasken da ke zagaye da Rauda, take hasken ya ɓace. A guje Rauda ta rugo da niyyar rungume Sahir, kawai tsulum sai mahaifiyarsa Jamila ta shiga tsakani, a ƙarshe ta janye ɗanta gefe guda. Rauda ta tsaya jikinta babu ƙwari, ta buɗe baki za ta yi magana, Jamila ta daka mata ta ce, "Ke baƙar muguwa, wai har mutum nawa kike son ki hallaka a wannan duniya?" Ta ci gaba da cewa, "Kin kashe mahaifinki, kin yi ajalin mahaifiyarki da 'yan uwanki takwas, sannan ke ce ajalin samari 12 a birnin Sirisalam. Daga nan kowa ya ƙaurace miki, shi ne kuma za ki komo kan ƙaramin yaron da kin isa ki haife shi." Zamila ta saki Sahir, sannan ta shaƙi wuyan Rauda ta ce, "Ki sani, matuƙar ɗana ya hallaka, to fa ni ce zan kashe ki da hannuna." Ita dai Rauda ba ta ce komai ba face hawaye da ke kwaranya a fuskanta. Zamila ta kama hannun Sahir ta fige shi tana cewa, "Zo mu je, mai taurin kan tsiya." Sahir ya fisge hannunsa ya ce, "A'a mama, ni babu inda za ni sai Rauda ta gaya min labarinta." Zamila ta kifa mar mari ta ce, "Sakaran yaro, wani labari kake so ta baka? Ita ce ta kashe iyayenta da 'yan uwanta har da wasu samari bare 12." Ta ƙara kama hannunsa ya kama yunƙurin ƙwacewa, sai Rauda ta daka masa ta ce, "Sahir, ka bi mahaifiyarka zuwa gida in kana son zama lafiya." Jin haka sai ya haƙura, inda suka fara tafiya. Sai Rauda ta kira sunan Zamila da wata kakkausan murya mai cike da ƙunar rai ta ce, "Zamila!" Cik ta tsaya sannan ta waigo suka yi ido biyu. Rauda ta ce, "Kina tare da Sahir ne kawai, amma baki san ko shi wane ne ba." Ran Zamila ya ɓaci, ta daka ma Rauda ta ce, "Ke tsinanniya, in haifi ɗan cikina, in haifi ɗana na cikina ki ce ban san shi ba, to maza faɗa min ko shi wane ne." Rauda ta ce, "Shi ba ɗanki ba ne, kawai shi baƙonmu ne, tabbas shi yaro ne ba na mutum ɗaya ba, shi na kowa ne, kuma ya taho birnin Jerusalem ne domin ya ceci wasu rayuka, kuma babu mai iya dakatar da shi." A fusace Jamila ta nuna Rauda da yatsarta ta ce, "Ɗan nawa kike nema ki raba ni da shi ta hanyar ƙirƙirar labarin ƙarya?" Ta ɗaga murya tana cewa, "Ya ku mutanen wannan unguwa, lalle kowa ya fito domin a mana shari'a da wannan matan. In ko kuka ƙi fitowa to ku sani a nan gurin zan kashe kaina, kuma kun san hakan ba zai muku kyau ba." Kankace haka tuni mutanen wannan unguwa sun kewaye Jamila da Rauda da kuma yaro Sahir wanda yake cikin ruɗani. Bayan jama'a sun taru, sai Jamila ta dubi wani tsoho wanda shine shugaba a wannan unguwa ta ce, "Baba Marifu, shin ni na kasance mace mai miji ne ko karuwa?" Tsoho ya ce, "Kina da miji, sunansa Marwan." Jamila ta yi murmushi ta kalli Rauda ta ce, "Kin ji sunan mijina." Rauda bata ce komai ba. Jamila ta dubi wata tsohuwa kuma wanda ita ce likita mai karɓan haihuwa a unguwan ta ce, "Likita Zarima, lokacin da kika karɓi haihuwan yaro na Sahir, shin mahaifinsa yana raye ne ko ya mutu?" Likita Zamira ta ce, "A'a, wannan lokacin mijinki yana raye, shi ne ya ɗauko ki a kafaɗarsa ya kawo ki gidana kina a halin naƙuda, amma tun daga wannan lokacin da ya ajiye ki a gadon jinya ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba a duniya, kuma kin haifi ɗanki namiji." Jamila ta kalli Rauda ta ce, "To kin ji, ni ne na haifi ɗana da cikina sannan da ubansa a wannan duniya, kawai inda yake ne babu wanda ya sani, saboda haka ba ki da wani laƙani na ƙarya a kan ɗana Sahir." Rauda ta ce, "Tabbas kin haihu ɗa namiji, amma ba shi ba ne Sahir, kuma ke ma kin san haka, domin sunan da kika sa ma ɗanki Ziyad ne, kuma kin san inda mijinki yake, ke ce ma kika tura shi domin cikar burinki." Jamila ta yi shiru gami da shiga cikin firgici. Rauda ta ci gaba da cewa, "Shi kansa ɗan naki da kika haifa, ke ce kika tura shi wani guri na daban, shi ma kin tura shi ne domin wata buƙata ta daban wanda sannan shi kuma Sahir kina riƙe da shi ne domin son cikan burinki."
Rauda ta zazzaro ma Jamila idanu ta ce, "To mu shi ne ba za ki bar shi ya cika mana namu burin ba?" Rauda ta shafi kan Sahir wanda tsananin tashin hankali kuka yake ta ce, "Yaro, kada ka tashi hankalinka, ka sani kai haifaffe ne daga ƙaddara, lallai kai ka zama macecin al'umma ne, kuma kai ajalin azzalumai ne. Kai kanka baka san ko kai wane ne ba, baka san su waye mahaifanka ba, sannan baka san dalilin zuwanka birnin Sirisalam ba." Ta ce, "To duka wannan lamari suna rubuce ne a cikin littafin ƙaddaranka." Sahir ya kalli Rauda ya ce, "'Yar uwata, wane ne ni, kuma ina ne asalina, kuma menene ya kawo ni wannan birni?" Kafin Rauda ta yi magana sai Jamila ta ce, "Kai yaro, lallai ka iya bakinka domin baka da alaƙa da Rauda, hasali ma ita abokiyar gabarka ce a wannan duniya." Sahir ya ce, "A'a, ni ita ce 'yar uwana, domin tana ƙoƙarin tono min gaskiyar da kika binne mini, lallai ke ba mahaifiyata ba ce." Kau! Rauda ta kife Sahir da mari wanda sai da yatsunta suka fito a bisa kumatunsa. Sahir ya kalle ta cikin mamaki. Ran Rauda a ɓace ta ce, "Duk da ba ita ce ta haife ka ba, to ita tamkar mahaifiyarka ce. Ta rene ka ne cikin soyayya irin ta uwa da ɗanta. Ta ƙi cin abinci domin ta ga barcinka, ta ƙi sanya sutura mai kyau domin ta ga ka ƙoshi, domin ta ganka cikin ƙoshin lafiya, ba ta barci sai kai barci, ba ta cin abinci sai ka ci, ka rage. Ta yi aikin wahala, noma, shuka, kiwo, wanki da baka da daka don a biya ta kuɗi, kuma duk tana yi ne domin ganin ta inganta rayuwarka." Ta ci gaba da cewa, "Ka sani ta ba da ɗanta na cikinta domin ta karɓe ka, lallai duk da ta yi haka ne domin cikar burinta, to ta taimake ka kuma ta taimaki ahalinka, domin a wancan ranar ba don ta musaye ɗanta da kai ba, maƙiyanka suka ɗauki ɗanta, tsammanin kai ne, ita kuma ta tafi da kai a madadin ɗanta, da tuni ka mutu tun kana jariri." Ta ƙara kifa mishi mari ta ce, "Shi ne yau kake so ka aibata Rauda? Shi ne yau kake so ka aibata ta?" Rauda ta daka mata ta ce, "Maza ka nemi gafarar mahaifiyarka tun kafin tsinuwarta ta lalata rayuwarka." Da sauri Sahir ya durƙusa a gaban Jamila yana kuka ya kama ƙafarta yana cewa, "Ki gafarta min, ya ummana." Ita ma Jamila sai ta durƙusa ta rungume Sahir ta fashe da kuka tana cewa, "Na yafe maka yaro na." Jama'ar unguwa suka kamu da tsananin tausayin Jamila da Sahir. Sai shugaban unguwa ya dubi Rauda ya ce, "Ina Ziyad da iyayen Sahir da mijin Jamila suke?" Rauda ta ce, "Suna can tsakiyar duniya. Za ka je ka gansu ne a wullaka?" Lokacin da Jamila da Sahir suka shiga gida, sai ta zaunar da shi a bisa kujera ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, "Yaro, akwai babban lamari a gabanka, ka sani kai na daban ne, amma kana buƙatar lokaci kafin ka san ko kai wane ne. Lallai ka natsu ka mai da hankali a karatunka. Nan da kwanaki 7 za mu je birnin Mihrab gurin Boka Ruhan domin karɓan bayanai." Sahir ya ce, "Wace ƙasa ce kuma Mihrab, kuma wane ne wannan Boka Ruhan?" Jamila ta ce, "Duka za ka san su idan mun isa birnin. Yanzu ka ci abinci ka samu kai barci. Abubuwa da yawa sun faru a kanka, ya kamata ƙwaƙwalwarka ta huta da kanta." Ta riƙa ba shi abinci har sai da ya ƙoshi. Sannan ta wanke mar hannu ta kai shi makwancinsa ta riƙa yi mai maganganu masu daɗi har barci ya ɗebe shi. Bai farka ba sai da gari ya waye, rana ta take sannan ya farka ya tafi ya yi wanka sannan ya ci abinci. Bayan ya natsu sai ya ga takarda Jamila ta rubuta masa cewa ta wuce gidan bauta, idan ya farka ya karya ya same ta a can. Da sauri ya shirya ya nufi gidan bauta, mutane sama da 10,000 suna kai kawo, wasu na shiga wasu na fita, inda dakarun Sarki Shagaza ke kai kawo domin ba da tsaro, inda 'yan kasuwa ke ta faman kasuwancinsu. Kwatsam sai wasu manyan dodanni suka bayyana a tsakiyar kasuwa, suka kama tattake mutane suna kashewa. Tuni dakarun Sarki Shagaza suka farma dodannin nan, amma kayya, dodannin kaifi da tsini ba sa tasiri a cikinsu. Sai dodannin nan suka isa har cikin ɗakin bauta suka ɗauko Rauda da wasu kyawawan 'yan mata 40 a lokacin suna sujjada ga gunki Ramayan Matan. Suka riƙa ihu gami da kururuwan neman taimako, amma babu wanda ya yi yunƙurin agaza musu. Kawai jama'a sun sa wa dodannin ne ido suna kallon su.
Sai dodannin suka fice a cikin birnin Sirisalan, sannan Sahir ya iso gidan bautan. Ko da ya ga guri kace-kace ga mutane a ƙasa matattu, bai tambayi kowa ba sai ya fara neman mahaifiyarsa yana ƙwala mata kira. Ko da mahaifiyarsa ta ji muryar Sahir sai ta fito ta ƙwala mar kira, a guje ya zo gare ta ya rungume suka ƙanƙame juna tsawon daƙiƙa 5 suka saki juna. Sahir ya ce, "Mama, me ke faruwa?" Ta ce, "Mugaye ne daga jinsin dodanni na kan tsaunin Hora. Dodanni masu cin naman mutane suka bayyana a wannan kasuwa, sun ɗebi 'yan mata 40, cikinsu kuma har da 'yar uwar Karauda." Hankalin Sahir ya tashi. Jamila ta daka mai tsawa ta ce, "Tsayuwar me kake yi? Maza ka je ka dawo da 'yan matan nan 40." Sahir ya fara ja da baya inda mutane suka riƙa yi ma Jamila kallon mahaukaciya. Ta tura ɗanta ga halaka, domin tarihi ya nuna cewa sama da shekaru 1000 mutum ko aljan bai taɓa galaba a kan dodannin nan ba. Sannan babu wani matsafi da ƙarfin tsafinsa ya taɓa aiki a kansu. Sun kasance tamkar duwatsu ne, kwata-kwata ba a taɓa ganin irin kalan jinsinsu ba a wannan duniya. Sannan tarihi ya nuna dodannin nan sama da shekara 1000 ɗayansu bai taɓa ciwon kai ba, ga su nan tamkar ba sa mutuwa. Shi kuwa Sahir tun da ya fara ja da baya taku 10 ya yi sai ya juya ya fita a guje tamkar an harba kibiya, inda ya riƙa daka tsalle yana bi ta kan manya-manyan gine-gine yana gudu a saman duwatsu da bishiyoyi. Gudu yake irin na fitar rai, ba shi da wani buri face ya riski dodannin kamar diran mikiya tamkar an kafa mashi. Sahir ya jira a gabansu, tabbas ba su tsorata ba amma kuma sun sha mamaki a ce yaro ƙarami kamar Sahir ya jira a gabansu. Dodannin suka zura mar idanu, shi ma ya sa musu na mujiya. Can shugabansu ya ce, "Yaro, wane ne kai, kuma me kake nema?" Sahir ya ɗaga murya ya ce, "Sahir, yaro ɗan baiwa, macecin al'umma, dodon azzalumai." Tsananin mamaki dodon ya kasa magana. Rauda da take saɓe a wuyar wando ta ce, "Kai tsinanne, kana shakka ne? To shi ne ajalinku. Lallai in kuna so ku rayu to fa ku yi ta kanku, amma in kuka yi gardama tarihinku na shekara 1000 zai ruguje." Dodon nan ya fusata ya kwarma ihu ya ce da wanda ke ɗauke da Rauda, "Kai, sauke ta sannan ka sa baki ka gutsire kanta ka cinye mu ga jarumin nata zai iya dakatar da ita daga mutuwa." Da sauri cikin zumuɗi dodon ya ajiye Rauda sannan ya hangame baki zai lanƙwame kanta. Sai Sahir ya ambaci wasu ƙananan kalmomi kawai sai wani jan haske ya shiga bakin dodon nan, wani masifaffen zafi ya karaɗe bakinsa tamkar an haɗa mar wuta a bakin. Ya kwarara ihu, take kansa ya fara kumbura kamar ƙwallo, ji kake dam kan dodon ya tarwatse. Shauran dodannin suka fusata gami da tsorata suka ja da baya domin wannan ne karo na farko da suka fara ganin gawar jinsinsu. Shugabansu ya ɓarka ihu, Rauda ya daka masa ce, "Kai wawa, ashe ban gaya maka ba cewa ku yi ta kanku ba?" Dodon ya fusata ya watso mata wasu ƙananan kunamu. Da sauri Sahir ya falfalo a guje ya tari kunamun, sannan ya buɗe bakinsa kaf suka shige, sannan ya fuzo su a guje suka fito a kowace kunama. Tina ta ya sauka a kan dodo ɗaya, tana sauka za ta kalla mar harbi. Take dodo zai kumbura ya bindiga ya fashe, ho ho, ai take sai da dodanni sama 1000 suka mace. Ran dodannin nan fa suka ɓaci, a tare suka rafka ihu suka yo kan Sahir suna ruri game da ihu suka kewaye shi suna gunani, suka riƙa kewaye shi kamar suna jin shakkar shi, kamar an hura musu usur. Sai suka kwalma ihu suka yo kansa da niyyar yi masa rubdugu faɗan iblisai. Sahir ya ƙulle idanunsa ya haɗa tafukan hannayensa guri guda ya riƙa sarrafa bakinsa yana kiran wasu juyayyun kalmomi wanda shi kaɗai ya san ma'anansu. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsayi ya buɗe idanunsa danƙari, idanunsa sun sauya kamar na aljannu sun yi jajawur, ya buɗe tafukan hannayensa kawai sai wani haske mai tsananin ƙarfi ya fito a tafukan. Sahir ya riƙa keta sassan jikin dodannin nan suka riƙa tarwatsewa baki ɗaya suna hallaka. Duk wanda hasken nan ya taɓa shi sai kaga ya tarwatse ya halaka. Shaura babban su a fusace sunkuci Sahir ya cilla shi sama. Sahir ya yi ƙoli-ƙoli ya ɓace ɓat. Hankalin Rauda da 'yan matan nan ya tashi, dodon ya kalle su ya bushe dariya ce, "Ina jarumin naku?" Duf Sahir ya dira a gabansa kafin ya wani yunƙuri Sahir ya kirɓa man naushi a ƙirji. Dodon ya sama ya ɓace a cikin gajimare. Rauda ta ce, "A sauka lafiya." Rauda ce, "Ina kenan ya cilla shi?" Ko da Sahir ya ɗauki wannan dodo ya cilla shi a gajimare, 'Yar uwarsa Rauda ta ce, "A sauka lafiya." Wata daga cikin 'yan matan nan ta ce, "Ina kenan ya cilla shi?" Rauda ta ce, "Tsakiyar duniya ya cilla shi." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Tsakiyar Duniya, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.